بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 1 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan uku shekara 2023. Kamar yadda muka sani, shekaran da ta gabata mun fara tarjama Alkur'ani mai girma daga suratul Juma'a, to kuma Allah ya sa ba mu kammala ba. A Ramadan ɗin bara ina ga in ban manta ba, ban ma kulle hizib biyu ba ko bayan Ramadan muka ɗora. Yanzu mun tsaya dai a ƙarshen suratul Qadri. Yau insha Allah za mu tashi farkon suratul Bayyina. To da farko dai shi Ramadan yana da bambanci da sauran watanni wajen ruɓanya lada ga wanda ya aikin alkhairi a cikin Ramadan. Saboda haka ina jawo hankalin kaina da 'yan uwa duk mai saurare na akan cewa lallai ya kamata mutum ya dage ya jajirce wajen ƙoƙarin yin aikin alkhairi bayan azumin da yake yi. Akwai tsayuwar dare wanda ake kira tarawihi, sannan kuma akwai abin da shafi karatu alkur'ani mai girma da sauran ibadoji, yawan kyauta da ƙoƙarin kiyaye wasu abubuwa na taimakon 'yan uwa. To wannan dai daga cikin abin da ya kamata mutum ya kiyaye a Ramadan da wajen Ramadan. Amma tun da Ramadan ya zo, mutum kuma yana neman ya sami lada cikin ƙanƙanin lokaci, to ya kamata sai a jawo hankalin juna saboda a dinga tunasar da juna akan wannan falala masu ɗimbin yawa. Saboda haka kar mu sakaci, mu dage, kar shedan yayi mana ya riba a gare mu. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin wani hadisi wanda an ji ya ce amin, ya ƙara cewa amin, ya ƙara cewa amin. Sai aka tambaye shi, manzo Allah me kake cewa? Yake cewa mala'ika Jibril ne ya addu'a cewa duk wanda yayi rayuwa da iyayensa guda biyu amma kuma bai yi abin da zai shigar da shi aljanna wajen kyauta musu ba, Allah ya tsine masa. Sai mala'ika Jibril ya ce manzo Allah ka ce amin. Ya ce sai na ce amin. Addu'a na biyu kuma shine mutumin da Ramadan ya riske shi, yana da daman da zai nemi aljanna, bai aikin da Allah zai sashi aljanna ba, Allah ya tsine masa. Shi ma mala'ika Jibril ya ce manzo Allah ya ce amin, kuma manzo Allah ya ce amin. Sannan kuma na uku shine ya ce duk mutumin da aka ambace sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, shi ma aka ce Allah ya tsine masa. Shi ma mala'ika Jibril ya ce manzo Allah ya ce amin, shi ma ya ce amin. Saboda haka kar mu sakaci. Idan Ramadan ya zo mutum bai yi aikin zai shiga aljanna ba, yayi makansa asara ba dan ƙarami ba. Saboda haka shi sa mala'ika Jibril ya ce Allah ya tsine masa. Allah ya kiyaye. Muna fatan Allah ya sa Wannan Ramadan din mu zamo daga cikin yantattu daga wuta, wanda za su sami ayyuka wanda ba a iya kirgewa na lada. Allah ya ba mu ikon amfani da sunnoni da suka zo a cikin Ramadan, kuma ya ba mu ikon dacewa da Lailatul Qadri, kuma ya yafe mana, ya kankare mana zunubanmu gaba ɗaya. Suratul Bayyina, mala ya ce madaniyatun, sura ce wanda take yan madaniya, an sauka da ita a Madina. Aya kuri ba za mu ja baki ba, inda dama karatun mafi yawa haka yake ko? Za mu ci gaba da karantawa kamar yadda muke tunda tarjama ne insha Allah. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Allah ya ce lalle waɗanda suka kafirta ba su zamo sun rarrabu ba. Lalle waɗanda suka kafirta cikin wani aka ba littafi da mushrikai ba su zamo sun rarraba ba har sai da hujjoji da addinin da manzan Allah su sanar ya zo da shi ya zo masu, sanin suka rarraba. Da kansu haɗi sun yi da cewa lalle annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai zo, shine cikamakon annabawa, kuma sun yi alƙawari da Allah za su yi imani da shi. Amma da ya zo din sai suka rarraba, wasu suka imani da shi, wasu kuma suka kafirci. Shine ma da ya ce lam yakul ladina kafaru min ahli alkitab, sai ya ce min al-yahud wan nasara, wa hum al-yahud wan nasara wal mushrikina wa hum abadatul awthan. Su kuma mushrikai su ne masu bautan wani Allah a Makka kenan. To dukkan su gaba ɗaya ba su zamo sun rarraba ba sai da hujjoji da addini ya zo musu karara, sanin sai wasu suka ce sun imani, wasu kuma suka ƙin yi imani. To menene bayyana hujjojin? Sai ce rasulu min Allah yatlu suhufan mutahhara, shine wani irin annabi mai albarka ko mai matukan albarka. Domin aka ce rasulun ya zo na kira, yana nuna kan falalansa da darajansa. Mana wani irin annabi mai matuƙar daraja daga Allah wanda Allah ya koshi, yatlu suhufan mutahhara, yana karanta musu wasu takaddu masu tsarki, yana karanta musu wasu takaddu masu tsarki. Fiha kutubun qayyima, a cikin wannan littattafan ko wannan takaddun akwai ayoyi da surori wanda suke qayyimatun, miƙaƙƙiya, wanda suke tsayayya. To mu sani cewa dama kamar yadda hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewa iftaraqatil yahudu ila 71 firqa wa iftaraqatin nasara ila 72 firqa wa sataftariqu hadhihi al-milla ila 73 firqa, ya ce kulluha fi an-nar illa wahidatin. Qalu man hiya ya rasul Allah? Qala man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawm wa ashabi. Sai da ma hadisi ya tabbata cewa tun daga ayata ya magana kan cewa sun rarraba ko Yahudawa sun rarraba, Yahudawa abana Nasara ma sun rarraba, sannan mushrikai ma sun rarraba. To manzo Allah sun sanar yake faɗi a cikin wani hadisi ingantacce cewa Yahudawa sun rarraba tsakaninsu wajen kashi 71, su kuma Nasara sun karkasu wajen kashi 72. Ya ce ita kuma al'umma za su rarraba wajen kashi 73, ya ce kuma dukkan ‘yan wuta ne sai ƙwara ɗaya tal. Sahabbai suka ce masa wace ce wannan ƙwara ɗayan? Ya ce wanda take kan addinin da nake kai ni da sahabbaina su ne kaɗai masu tsira, wanda suke kan kwatankwacin abin da manzo Allah yake kai da sahabbansa. Shi yasa duk duniya idan zaka ce ma mutum ya zo ya yi addini, ka kira shi akan mai alkitabu wa sunna ala fahmi salafus salih, alqur'ani da hadisi, kuma akan fahimtar sahabban nan, ba akan fahimtar wani mutum ba. Fahimtar sai ya zama fahimtar wani mutum sai ya zama fahimta irin na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai zama fahimta mai kyau. Shi yasa manzo Allah sai nuna cewa wanda ke mai tsira, wanda kira da firqatun najiya, wanda ake kira ta'ifatul mansura, su ne waɗanda suke kan irin addinin manzo Allah da sahabbansa, yanda ya addini da kuma yanda sahabbansa kai addini. Shi yasa kullun tambayan da zaka yi makanka, wai shin addinin ka irin na manzo Allah ne sahabbansa ko ba irin nasu ba? Idan irin nasu ne, kwantar da hankalinka, ko ka samu kiya a duniya dama zaka samu. Amma idan ya zamo addinin ka ba irin na manzo Allah da sahabbansa ba, to akwai asara. Saboda ka saki wannan hanya asara, ka dawo hanya wanda take daidai. Mun fahimci wannan ko? Saboda ka ashe rarrabuwa al'umma, a rarrabu kashi-kashi, ƙungiya-ƙungiya, ba wani al'ummar ce ta fara ba.
Tun Yahudawa sun yi, Nasara ma sun yi, kai hatta mushrikai ma sun yi, wanda manzo Allah ya riske su a Makka sun rarraba. To mu ma gashi nan, shi sa kake ganin ganan kungiyoyi mabambanta. To kullum kuma kullu hizbin bima ladayhim farihun. Matsalan shine kowace ƙungiya tana farin ciki da abin da take akai. Wanda suka dora ma kansu, tsarin da suka dora ma kansu shine abin da ƙungiya take akai. To duk ƙungiyar ta kasance ba ta kira akan yin addini irin na manzo Allah da sahabbansa, to hakika akwai matsala akan wannan ƙungiya. Ya kamata sai mu dawo mu natsu, mu kalli abin da ke gudana a cikin rayuwarmu na duniyar lahira. Saboda idan mutum ya yi asara, ya bi ma duniya, ya biye ma duniya jin daɗinta, ya yi asarar lahira, to hakika ya babban asara wanda Allah ya kiyaye. To shi yasa kuma shi yasa Allah yake cewa rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara. Wani manzo ne daga Allah yana karanta musu littafai wanda suke masu tsarki, saboda su bi shi, ya shirye da su akan abin da Allah ya ce shine shiriya, kuma su bi shi kuma su shiga aljanna. Amma suka kibinsa, wasu daga ciki suka nuna cewa ai ya fito daga cikin ƙungiya ko ya fito daga cikin kabila kaskantacciya, su ne Larabawa, saboda Yahudawa suna gan Larabawa ma kaskantattu ne. Allah ya kiyaye. To saboda haka kenan mu ma tunda an ce na karanta musu littafi, to mu ma din dole mu kasance muna bin littafin da ya karanta mana kuma ya shirye da mu a kansa. Allah ya ba mu ikon shirya. Fiha kutubun qayyima, sai ce ai fi suhufi, mana cikin wannan takaddun akwai littafai wanda suke kutubun, sai ce yani al-ayat wal ahkamu al-maktuba fiha, mana su ayoyi da kuma hukunce hukunce da suke aka rubuta a cikin su. Qayyimatu ya ce adilatun mustaqima ghairu zati iwajin, mana tsayayya wanda take miƙaƙƙiya wanda babu karkata tare da ita. Saboda duk wani mutumin da ke sai shiga aljanna ya bi hanya mai daidaiciya, ya kasance ya bi abin da Qur'ani ya zo da shi da kuma abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo shi na hadisai da sauransu. Saboda Allah ya ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, ka gaya masu wannan ita ce hanya ta wanda nake kira zuwa ga Allah. Ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, ina kira zuwa ga Allah akan basira, akan ilimi da yaqini, kuma ni da wanda suke bina da wanda suka bi ni. Saboda haka duk wanda ya bi manzo Allah sallallahu alaihi akan tsarin rayuwarsa, akan tsarin addinin sa, shi ma zai kira mutane zuwa ga Qur'ani ne da hadisi, ba akan abin da shi yake gani ko abin da yake gani shine daidai ba. Allah ya ba mu ikon kira akan wannan. Sai Allah ya ce wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Allah ya ce lalle waɗanda aka ba littafi ba su rarraba ba sai bayan hujjoji sun zo musu. Kaga ya ƙara maimaita ko da ya ce wa lam yakul ladina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina, daidai da wannan wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Lalle waɗanda aka ba littafi ba su rarraba ba su zamo ƙungiya ƙungiya ko su zamo musulmi da kafiri, wannan ce shi musulmi, wannan ce shi kafiri, ba su rarraba haka ba sai da hujjoji suka zo musu na alqur'ani da hadisi suka rarraba saboda son zuciya. Allah ce wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din, ba umurce su ba sai dai su bauta ma Allah suna masu kadaita masa, suna masu tsarkake masa addini. Hunafa'a, suna masu karkata ga dukkan wani addini sai musulunci kawai, ma'ana ba za su yi wani addini ba sai addinin musulunci. Wa yuqimu salata wa yutu zakata, kuma su tsaye da sallah su ba da zakka, shine abin da aka shirye da su. Wa zalika dinul qayyima, Allah ce wannan shine tsayayyen addini mai kakke wanda yake babu karkata a tare da shi, shine shari'a wanda take daidaitacciya. Idan mutum ya kasance ya bauta ma Allah akan me ikhlasi, sannan kuma bai yi wani addini ba sai addinin musulunci kadai, sannan kuma ya tsaye da sallah kuma ya ba da zakka, to wannan mutum yayi addini wanda ke tsayayye, addini zai kai shi cikin aljanna kai tsaye. Mun fahimta? Kaga fadan Allah da yake cewa wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, kaga nuna cewa bambanci tsakaninka da wanda yake mai mushriki. Wannan yana bauta ma wani Allah, bai tsarkake addini ga Allah kadai ba. Kina shi abin da Allah ya umarni shi matakin farko shine mai bauta Allah, ikhlasi wajen bauta. Idan mutum baya bautan wani Allah, Allah kadai ke bauta mawa. Kaga ya fassara ma'anar la ilaha illallah kenan ko, babu abin bauta bisa cancanta sai Allah. Sannan da ya ce hunafa'a, ya ce masu yin addinin musulunci kadai ba sa yin wani addini. Kaga nuna cewa akwai bambanci tsakanin addinin musulunci da yahudanci da nasaranci da kuma shiyu'iyanci, dukkan su gaba ɗaya. Kaga mutumin da zai kalla addinin musulunci ya ce da musulmi da yahudanci Da nasaranci duk ɗaya ne. Kaga Allah ya karita shi a cikin wannan aya, saboda Allah ya ce hunafa'a, domin hanifun shine mai yin addini kadai, mai addinin musulunci kadai. Shi yasa Allah ya ce akan Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ya ce wa ma kana Ibrahim, inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Lalle Annabi Ibrahim ya kasance jagora kuma qanitan lillahi, mai kankan da kai ga Allah, hanifun kuma mai yin addinin musulunci kadai. Mun fahimta? To kaga nan da ya ce hunafa, kaga jam'i ne na hanif kenan. Hanif shine mai yin addinin musulunci kadai, baya yin shirka. To kaga tunda ko Allah ya ce suna masu yin addinin musulunci ba sa yin wani tauhid, wani addini, kaga sai nuna cewa kenan ashe addinin musulunci daban, yahudanci daban, nasaranci daban. Kaga irin Sayyid Qutb da mallafa laffa tariqahu yana ganin cewa da yahudanci da nasaranci da addini duk abu ɗaya ne, saboda haka shi yasa suka haifar da ilimi irin nasu abin da ya shafi wahdatul adyan, mana addini duk ɗaya ne, addinai duk ɗaya ne. Idan kaga mutum na bauta ma wai ice, to yana bautarsa domin shiga aljanna. Kaga wani ayin bala'i ne, ba ƙarin matsala ba ne. In kaga mutum na bauta ma wani mutum, wai shi ma ai yayi domin shiga aljanna ne. Saboda haka dukkan me manufan shiga aljanna. Kaga wannan ba addinin manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Domin inda wannan addinin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ai da bai sami bambanci tsakanin shi da Yahudawa da Nasara ba. Da kuma Allah bai faɗa mana cewa ya bambanta tsakanin musulmi da wa ba, da ba Yahude da ba Nasare ba. Yasa Allah a can cikin suratul Tauba ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Wanda ke kafin nan ya ce wa qalat al yahud Uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim yudahiruna qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun. Allah ya ce Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne, su ma Nasara sun ce Yesu Almasihu dan Allah ne. Yace wannan fada ne suke da bakunansu, ma'ana bakinsu ne kirkiro, ba wai Allah ya faɗi ba, bakinsu ne suka kirkiro ma kansu ƙarya suka yi jingina ma Allah. Sai Allah ce yudahiruna qawla alladhina kafaru min qabl. Wannan zance nasu yana yin kamanceceniya da zantuttukan waɗanda suka kafirta kafin zuwansu. Qatalahumullah, Allah ce Allah ya tsine masu, anna yufakun, ta ya za su me, ta ya za su karkata akan abin da ke daidai, ta ya za su juya baya su ƙin addini yanda Allah yake so. Ƙarshe kuma Allah ce mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ila. Allah bai riki wani abin bauta ba, bai riki wani ɗa ba, kuma babu wani abin bauta da ya kasance tare da Allah wanda ya cancanci shi ba bauta masa. To su suna ganin cewa Uzairu ya cancanci a bauta masa, Nasara suna ganin cewa Yesu Almasihu ya cancanci a bauta masa. Kaga sai Allah kuma ya karta su gaba ɗaya. To kaga wannan zance ya nuna cewa kenan da ba Yahude da ba Nasare tafiyar su sun tafi akan bautan wani Allah. Kai kuma musulmi ka tafi akan cewa za a bauta ma Allah shi kadai ne tilo wanda bai da abin bauta, wanda babu abin bauta wanda ba shi ba. Kaga akwai bambanci kenan ko? Kaga kenan a wajen addini na Sayyid Qutb da wanda ya bi hanyar sa, kaga akwai bambanci tsakaninmu da su kenan. Da duk wanda ya tafi akan me wahdatul adyan, dukkan suna ganin dama addini ne na me wahdatul wujudi da kuma wahdatul adyan, cewa komai zai zama Allah ne, sannan kuma dukkan addinai ɗaya ne. Shi yasa kake ganin ƴan faira da kake gani duk sun samo ne a cikin tafiya irin na Sayyid Qutb da sauransu. Saboda shi wani lokaci dan dariƙa ne, wani lokaci dan shi'a ne, wani lokaci kuma me shi'u'i ne, haka yake rayuwarsa. A wajen cewa komai zai zama abin bauta yayi daidai da ƴan dariƙa, ƴan faira kenan ko. Sannan kuma akan cewa dukkan addini addini, mun fahimta duka ne yayi me yayi muwafaka da shi da Yahudawa da Nasara da kuma ƴan dariƙa din gaba ɗaya. Saboda wani ke bautan shehi, da wani ke bautan kabari, da wani ke bautan Yesu Almasihu, mu a wurin mu duk tafiya ɗaya ne. Saboda me? Saboda kamar yadda zuwa cikin qawaidul arba'a, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala yake cewa me annal kufara alladhina qatalahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kanu mutafarriqina fi madha, minhum man ya'budu madha al-mala'ika, wa minhum man ya'budu ar-rusul ko ar-rasul, wa minhum man ya'budu as-salihin, wa minhum man ya'budu al-ashjar wal ahjar, amma faqatalahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa lam yufarriq bainahum.
Ko ba haka ba? Kaga dukkan su gaba ɗaya, da mai bautan shehi, da mai bautan Annabi Isa, da mai bautan Uzairu, da mai bautan itaciya, dukkan su a wurin Allah ɗaya ne, ba bambanci. Amma shi Dahiru Bauchi sai ce akwai bambanci, wai mai bautan gunki shine mushriki, amma wani zai bauta ma wani Allah, wani zai bauta ma mutum, shi a wurin Dahiru Bauchi ba mushriki ba ne. Kaga duka Allah ya ƙaryata wannan zance kenan. Saboda me yasa Allah ya kira waɗancan masu bauta Nabi Isa kafirai? Me yasa ya kira masu bautan Uzairu bin, wani suke cewa Uzairu bin Allah, suke cewa aban bauta ne, shi ma ya ce masu ne, ya ce masu kafirai, saboda suna bautan wani Allah, kuma annabin Allah ne suke bauta mawa masu bauta Nabi Isa. Amma tare da haka Allah ya kira su suna kafirai kenan, da mai bautan wani Allah ɓangaren mutum ko mala'ika ko aljani ko ma me ke bauta mawa, dukkan mushriki ne a wurin Allah. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Saboda haka wannan shine abin da Allah ya faɗi, wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Allah ce ba umurce su ba sai bauta ma Allah suna matsarkake masa addini. Hunafa'a, masu yin addinin musulunci kadai, ba kiristanci, ba yahudanci, ba shi'iyanci, ba wani abin nan. Wa yuqimu salata wa yutu zakata, kuma su ba da, su tsaya da sallah, su ba da zakka. Wa zalika dinul qayyima. Allah ce wannan shine addini tsayayye. Sai Allah ce innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin. Allah ce lalle waɗanda suka kafirta daga cikin wannan ka ba littafi, kun ga sai Allah kira su suna kafirai ko? Domin wani zai ce maka wai in ka ce ma Yahudawa ka ce kafirai, sai ya ce wai kayi abin da ba kyau. Ya za ka kira su suna kafirai? Ƴan uwanmu ne. Sai ka ce wai ƴan uwanmu Yahudawa ko ƴan uwanmu Nasara. In kana magana kan zaman ƙasa, to za a iya cewa eh, ƴan uwanmu ne, ma'ana wajen zaman ƙasa ko? Amma in dai magana addini ne, su daban mu daban. Saboda Allah ya kira su suna kafirai, sai wanda yake Kirista, wanda ya da cewa Allah shine kadai cancanta bauta ba, wato ko Kirista sunansa, wannan mutum ne wanda ke me dan uwanka, kuma in dai yana bauta Allah ba ya faɗi a baki ba. Haka ma ba Yahude wanda ya da cewa addinin Allah wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi addini ne, kuma yadda cewa shine za a yi a shiga aljanna, kaga wanda ya zama dan uwanka ko da yake ba Yahude ba zama shi ba Yahude kawai shine zama cewa ba dan uwanka ba, a'a, addinin sa ne ya bambanta tsakaninka da shi. Shi yasa da a ce za a zama duka musulmai da ƙabilolinmu na duniya gaba ɗaya, babu wani ƙabilanci, ba wani fifiko tsakanin Bayahude da wanda ba Bayahude ba, kamar kuma Balarabe da wanda ba Balarabe ba, dukka Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku daraja, ya fi zamuwa mai karamci a wurin Allah, shine wanda fi kowa tsoron Allah. Saboda ka duk yaranka ba yara ake kallo ba, ba girman yaranku ko kuma populan yaranku ake kallo ba, abin ake kallo mai kuke wajen bautan Allah, shi za ku sami daraja a wurin Allah. To shi yasa nan Allah ya kira su sunan su na kafirai, ya ce innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, min ahlil kitabi, daga cikin waɗanda aka ba littafi, kaga Yahuda da Nasara kenan. Duk idan aka ce ahlul kitab a wurin Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana nufin me kenan? Yahudawa da Nasara. Saboda Yahudawa suna bin addinin Annabi Musa ne kafin tafiyansa, wasu daga ciki kuma suka kafirta bayan ya tafi. Sannan kuma daga cikin ahlul kitab su ne waɗanda suka zo mai zamanin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, su ma wasu sun imani, wasu sun imani, suka ce ɗan zina ne da sauransu. Musamman Yahudawa sun yi imani da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, saboda a wajen Bayahude Annabi Isa ɗan zina ne, mamansa kuma mazinaciya ce. Kaga wannan kabarat kalmatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadiba. Wannan kalmar take fita a bakunan su tayi ƙarfi ko tayi girma, saboda me? Ba abin da suke faɗa sai ƙarya. Mu a wurin mu Annabi Isa ba dan Allah ba ne, kuma a wurin mu Annabi Isa ba dan zina ba ne. Mu a wurin mu Annabi Isa annabin Allah ne kuma bawan Allah, wanda kuma bai cancanci bauta ba, ya cancanci a mai da'a ne a zamanin sa. Amma kun bayan tafiyansa, to lalle addinin da ya zo bayansa, ko mu ce shari'a da zo bayansa, shari'a din manzo Allah sallallahu ta shafa nasa, saboda shi shari'ansa gaskiya ne, amma kuma bin sa bayan zuwa manzo Allah kuskure ne. Mun fahimta? Saboda shari'an ma da ya zo da shi, Yahudawa ko mu ce Nasara wanda suke ikirarin cewa suna bin sa, ba za su iya dabbakawa ba. Akwai bambanci, babu sauƙi a ciki kamar da muke da sauƙi a cikin shari'a mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce masu fi nari jahannama khalidina fiha, dukkan su suna cikin wutan jahannama kuma za su dawo a ciki. Yanzu da Allah kai da cewa wanda zai shiga cikin wutan jahannama ya dawo ma dan uwanka ne? Ba dan uwanka ba ne. Saboda za a raba jaha. In ma a nan an yi rufa rufa, to a lahiran ai akwai yawma tubula sara'ir ko ranan tonan asiri.
Ranan da mutumin da ake mai kallon mutumin kirki kuma alhalin mutumin banza, za ta zo ta bayyana cewa mutumin banza ne. Ranar kuma da mutumin da ake mai kallon mutumin banza alhalin mutumin kirki ne, shi ma rana ta bayyana cewa mutumin kirki ne ba mutumin banza ba ne. Saboda dukkan mutane suna amfani da zahiri ne, amma abin da ke ɓoye kuma wannan Allah ne. Saboda haka kaga sai Allah ya kira su suna ce masu mai dukkan su masu dawoma ne cikin wutan jahannama. Sai ce ulaika hum sharrul bariya. Allah ya ce waɗannan su ne mafi sharrin halitta gaba ɗaya. Waɗannan su ne me mafi sharrin halitta. Ashe mafi sharrin halitta shine mutumin da ya ga gaskiya ya kibi, kuma ya ga tauhidi ya kibin tauhidi ya bi shirka, kuma ga sunnar manzo Allah sanan ta bayyana masa, sai ya kibin sunnar manzo Allah ya bi me, ya bi bid'a. Wannan shine mafi sharri daga cikin halittu gaba ɗaya. Allah ya kiyaye. Saboda haka mutumin da yake sai sami tsira a duniyar lahira shine wanda Allah ya umurce shi da bin addinin Allah da kuma bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya bi, to wannan shine ya sami tsira a duniyar lahira da izinin Allah subhanahu wataala. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Kaga wanda ya kafirta kenan da ya ce innal ladhina kafaru, yani kafaru bi madha? Bi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa dinihi ko wa shari'atihi. Saboda addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam addinin musulunci ne. To wanda ya kafirce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya kafirce ma addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ake magana, ko da yana daga cikin aka ba littafi a baya, kaga bai zama dan uwanka ba. Sai Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Allah ya ce kuma waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na gari, sai Allah ya ce waɗannan su ne mafi alkhairin halitta. Mun fahimta? Kenan ashe imani bai isa sai an sami aiki na gari. Shi yasa ma a can cikin suratul asri Allah ya ce wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Allah ya ce ya rantse da zamani, sai ya ce lallai tabbas mutum na cikin asara. Yace sai wanda suka yi imani kuma suka yi aiki na gari, suka yi majuna wasiya da gaskiya, suka yi majuna wasiya da haƙuri, waɗansu ne suka fitar daga cikin asara. Kina shi imani kadai bai fitar da mutum daga asara ko fitar da shi daga cikin me, daga cikin abin da ke hadari. Sai bayan imanin ya zama aiki na gari ya biyo baya. Mun fahimci wannan ko? Kaga mutumin da zai ce maka wai addinin Allah duk wanda ya imani bai taɓa fita daga addinin Allah ba, ya kawo maka abu ne na murji'awa. Murji'a sai da suke ganin mutum bai taɓa zama kafiri ba, duk wani taɓa yin imani bai taɓa zama kafiri ba, hatta shaidan ma musulmi ne a wurinsu. Shaidan wanda ke sa kafirce ma Allah, su a wurinsu mutumin kirki ne, kuma bambanci bai da bambanci tsakanin shi da manzo Allah da mala'ika Jibril wajen imani. Kaga wannan murji'anci ne, shine duk wani shiga musulunci ba zai taɓa fita ba har abada. Sai akwai khawarijawa, su kuma nan da na fita da mutum daga musulunci. Mutum duk imaninka kana yin saban Allah a wajen su ka fita daga musulunci. Mun fahimta? Kaga wannan su ma sun fada cikin kuskure. To amma Ahlus sunna wal jamaa, addinin da Allah ya aiko manzo Allah da shi sallallahu alaihi wasallam shine mutum zai iya zama wa musulmi, mun fahimta, kuma zai zama kafiri, amma kuma zunubi bai kafirta musulmi. Wannan shine abin da ya bana, sai zunubin da ya kai mai shirka shine kawai zai fita da mutum daga musulunci. Mun fahimci wannan ko? Musulmi zai zama kafiri amma da wani aiki, da aikin kafirci. Amma aikin zina ko sata ko shan giya bai halatta ba. Mun fahimta? Duka wani bai fita da mutum daga musulunci. Yana na a musulminsa mai saban Allah, yana na a musulminsa mai saban Allah. In kaga mutum ya nuna ma wani cewa kafiri ne saboda abin da yake na saban Allah, to wannan ya nuna maka cewa ko dai bai sa addinin Allah ba, ko kuma ya bi hanya ta khawarijawa ba su kafirta mutum da saban Allah. Saboda haka ashe mutum idan ya zama mai imani yana aiki na gari, ba zai zama kafiri ba har sai ya shirka ko ya aikin kafirci. Mun fahimta? Haka kuma mutumin da ke musulmi yayi shirka ko aikin kafirci, yana fa ya zake ma kafirci. Idan aka mai izarci shi ba ya kamatul hujja, to bai dawo ba, to hakika za a mai hukuncin cewa kafiri ne. To kaga daga lokacin fita daga musulunci, sai kuma fa in ya dawo. Allah kiyaye. Saboda haka imani bai isa mutum ya zama mutumin kirki da shiga aljanna sai ya yi aiki na gari, sai ya aiki na gari. Kuma aikin mutum na gari bai isa mutum ya zama dan aljanna. Allah dai zai ga dama in ya ga kai aiki na gari din ya jin kanka ya saka aljanna. Saboda manzo Allah ya ce babu wanda daga cikin ku zai shiga aljanna da aikin sa. Suka ce haka ya manzo Allah? Ya ce hanni sai dai in Allah ya labe da rahamarsa. Kenan ashe dai kawai kowa ya dage ya aiki. Ka je ka dogara da aikin ka, kai kuskure.
Ka je kuma ka dogara da cewa ai dan aljanna shiga aljanna ka ki aiki, kai kuskure. Mun fahimci wannan ko? Manzo ya ce me? Ma minkum illa wa qad kutiba marja'uhu ila aljannati aw ila an-nar aw kama qala. Yace babu wanda daga cikin face an rubuta me masaukin sa a cikin aljanna ko wuta. Suka ce ya manzo Allah, afala nattakilu ala kitabina, wai ba za mu dogara da littafin mu ba, kuma na ganin kawai shikenan komai kada aka rubuta mana shikenan, in ni da aljanna in shiga aljanna, ila wuta ne in shiga aljanna in shiga wuta. Manzo Allah ya ce a'a, walakin i'malu, ku yi aiki, wa kullu muyassaru lima khuliqa lahu. Yace kowa an yassare masa abin da kalace shi dan shi. Dan aljanna zai ga aikin aljanna shi bi mai sauƙi a rayuwarsa, kuma yana jin daɗi ana aikin aljanna. Shi kuma mutumin da ba dan aljanna ba, ana aiki yana aiki na wuta yana ƙara jin daɗi, aikin aljanna kuma yana jin wahala, yake ba shi wahala. Kaga wannan kowa an samu masa abin da kalace shi dan shi, kaga kowa je aiki. Kaga wannan ya nuna cewa me kenan, kan mu dogara kan cewa in kai dan aljanna zaka shiga aljanna, in kai dan wuta zaka shiga wuta. Wannan kuskure ne. Mun fahimci wannan ko? Sannan kuma wancan hadisi ne ce babu wani shiga aljanna aikin sai me? Sai rahama Allah. Kaga shi kuma muka cewa kakka ga cewa wai kai aiki da kana ganin kai dan aljanna ne. Kullum ka daga me wa ya'budu menene yana suna ka dinga bauta Allah, kana me, kana khaufan wa tama'an, kana jin tsoron Allah kuma kana sa rai. Allah ya ba mu ikon kiyaye ba. Sai Allah ce jaza'un min rabbihim jannatu adanin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Sakamakon su shine aljanna. Sakamakon su a wurin mahalicin su ita ce wata aljanna adanin, mana aljannan makoma wanda duk wanda yake alkhairi zai koma a cikin ta. Tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu suna gudana ƙarƙashin ta, korama na zuma, korama na madara, korama na ruwa, korama da duk wani abin sha da ka sani ana sha a nan duniya, to akwai shi a aljanna yana gudana. Shi ba ma wai zaka je ka nemo ba ne ka zo ka sha, a'a, korama ce kamar da ka san ruwa, idan kana bakin kogi baka buƙatar ruwa, da ya zo kawai zaka ta ɗiba ne inda ka ga dama, to haka shi ma aljanna. Mun fahimci wannan ko? Saboda haka babu abin da zaka nema aljanna ba zaka same shi ba. Shi yasa ma Allah ya sanya shi koramu ne suke gudana, ba ma abin da ke tsaye wuri ɗaya ba ne ba da a ce ya lalace. Haka man ruwan da ke gudana ai bai lalacewa. Mun fahimta? Yasa wani mai waƙe yake cewa in sala baba wa in lam yasil lam yadri. Ruwa idan zai yi gudu to zai dinga yin daɗi, amma in ya tsaya wuri ɗaya baya gudu to ba zai zama mai daɗi ba, saboda zai lalacewa. To shi yasa abin da ke cikin aljanna abu ne wanda ke mai gudana, duk wani korama da ka samu aljanna na zuma ne ko na menene, fiha anharun min ma'in ghairi asinin, a cikin ta aljanna akwai korama na ruwa wanda yake baya lalacewa, in ghairi asinin, wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, a cikin ta kuma akwai korama na nono wanda yake mai ɗanɗanansa baya canzawa, a ce ya canza saboda ya kwana biyu baya yi. Wa anharun min laban lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min asalin min khamrin ladhatin lisharibin, da kuma korama ta giya wanda take mai fiha anharun min khamrin wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, da korama na giya wanda take mai abin jin daɗi ga mai sha, idan mutum ya sha zai ji daɗi. Giyan aljanna ba irin ta nan duniya ba, ta duniya tana bugarwa, ta duniya tana da wari, ta aljanna kuma tana da ƙanshi, ko sannan kuma me ba ta bugarwa, sai dai ta sha mutum ya ji daɗi. Ita kuma giyan duniya wani cuta ne mutum yake sha, amma giyan aljanna kuma menene, ita kuma abin jin daɗi ne, tana sa mutum ya ji daɗi a rayuwarsa. Mun fahimta? Sai Allah ce wa anharu min asalin musaffa, da kuma ƙorama na zuma wanda yake tatacce, wanda ba a yi mai haɗi da komai ba. Ka san zuman duniya, shi yasa man ka je sai ka ce ba haɗi, saboda me za a iya zuwa a je a narka zuma, wai abin nan siga ko a dafa shi ya koma kala kala irin zuma, da an zuba shi a cikin wani abin haka ya zama kamar zuma, kana jin kanshin zuma amma kana jin ɗanɗano na me, na siga. Saboda zuma ko ya kasa cikin siga zaka ji kanshin zuma na bayyana. Mun fahimta? To zaka ji gashi kana jin kanshin zuma amma kuma kana jin ɗanɗanon siga ne kawai a bakinka. To a aljanna wannan zuman da zaka sha a aljanna tatacciya ce wanda baka buƙata kai tambaya ka ce wai ba ya haɗi ba. Shi yasa ma dole kamfani in yi tashi yin kamfanin zuma sai ya sa maka mai pure honey, Ma'ana tataccen zuma, saboda ya nuna maka cewa ba gaurayi, wai saboda ka ji daɗi ka siya. Kuma lokaci ma duk ƙarya ce, an riga an gauraye komai saboda kira kasuwa ne kawai. An fahimci wannan? To kaga a aljanna babu ka buƙatar ka tambaya wai cewa wai zuman nan tatacciya ce, ba haɗa ta da komai ba, buƙatar wannan. Kawai in dai za ka sha zuma aljanna ka tabbatar kawai ka sha zuma ce wanda take tatatta wanda ba ta da haɗin komai. To shine Allah ya ce me? Tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu suna gudana a cikin ta. Kaga nan sai hada su gaba ɗaya ce koramu. Can cikin suratul Muhammad na karanta yanzu, ayin na karanta yanzu, sai ta bayani akan mai korama korama daban-daban, ko na ruwa da na giya da na nono da kuma na zuma. Allah ya sa mu sha daga cikin waɗannan. Shi kuma kaga idan mutum ya sha abin shan aljanna, kaga ba mai ba sauran jin kishi, sai dai ka sha domin daɗi kawai. Sai Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yarda da su kuma su sun yarda da shi. Allah ya yarda da su. Kaga ashe Allah yana da mutum idan ya kai matakin da zai aikin da Allah yake so, to Allah zai yarda da shi. Idan Allah ya yarda da mutum kuma ba zai ƙara fushi da mutum ba har abada. Saboda idan Allah ba zai yarda da mutum ba sai ya tabbatar da cewa ba zai ƙara yin wani abu na saban Allah da zai kai shi ga kafirci ba har abada. Mun fahimta? Ba ya ce ba zai ƙara saban Allah ba, a'a, saban Allah dama wannan dole ne. Wannan ya zama me Allah ya ce mu dama dole mai saban Allah. Sai dai saban Allah mataki mataki, akwai babban zunubi, akwai ƙaramin zunubi, akwai ma wanda kai matakin kafirci gaba ɗaya. To da matuƙa mutum ya kiyaye wanda kai matakin kafirci, ya kiyaye zunubin da ya kai matakin mai babban zunubi, to wannan ƙananan ma bai da matsala kawai, ya je ci gaba da rayuwarsa kawai, in Allah dan aljanna shi. Saboda yayi sallah za kan kare mai wasu daga cikin sa. Mun fahimta? Da yayi azumin Ramadan an kankare mai abin da ya tsakanin wannan Ramadan da muke ciki da Ramadan da yake ya gabata a baya. Kaga ashe mutum zai tafi rayuwarsa salin alin kenan. Amma fa da sharadin sai mutum ya nisanci manyan manyan zunubai. Mutumin da yake zunubin da ana da yana da haddi a musulunce, to wannan bai samu wannan kankarewan zunuba. Yasa ake so mutum ya kiyaye. Kar ka zama mazinaci, kar ka zama mai sata, kar ka zama mai banin mashayin giya, domin isu waɗannan ko kai sallah ba kankare maka zunubansu. Sai fa ka tuba ga Allah, tuba wanda ke ya dace, shi za a yaye maka. Mun fahimci wannan ko? To ko da yaushe ana son mutum ya zamo ya kiyaye manyan zunubai, sai Allah ya yarda da shi. In Allah ya yarda da shi, to ko ya ƙananan zunuban wannan dan aljanna ne, ko da ko Allah ya mai azaba dai zai shiga aljanna. Da manyan ƙananan zunubai yanda nasoshi suka zo gaba ɗayan su ana kankare mutum indiya ne sun ce manyan zunubai gaba ɗayan su, kaga ba shi ma ba azaba Allah kenan. Allah ya samu na daga ciki. Sai da sahabban manzo Allah kaga cewa ba an ce ba saban Allah ba ne. Kaga manzo Allah ya ce musu dukkan su masu kuskure ne, amma kuma ya ce Abubakar dan aljanna ne, Umar dan aljanna ne, Usman dan aljanna ne, Ali ma dan aljanna ne, Abdurrahman bin Auf dan aljanna ne, Amir bin Jarrah dan aljanna ne, Sa'ad bin Abi Waqas dan aljanna ne, Sa'id bin Zaid dan aljanna ne. Duka ambata su gaba ɗayan su, ya ce dukkan su ɗan aljanna ne. Saboda me? Saboda sun nisanci manyan manyan zunubai, ba sa yin manyan manyan zunubai, kuma tare da cewa manzo Allah ya ce dukkan su masu kuskure ne. A kuskuren suke kanana kenan. To Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Saboda haka wannan sura ta rufe mana cewa Allah ya yarda su kuma sun yarda da Allah. Kenan Allah na yarda kenan akwai siffa na Allah cewa yana yarda da mutum, kamar yadda kuma yake siffa na mai ta kiyayya ga mutum. Mun fahimta? Allah idan ka zama kana aiki mai kyau zai so ka kuma yarda da kai. Idan kuma mutum yana aiki mummuna to Allah zai kishi kuma ya fushi da shi. Yasa can cikin surati Zukhruf akan mutanen Fir'auna ya ce falamma asafuna taqamna minhu. Allah ya ce lokacin suka bata mana rai, Allah ce sai muka ɗauki mataki a kansu, muka halakar da su, Fir'auna da mutanansa. Allah ya kiyaye. Radiyallahu anhum wa radu an. Allah ce zalika liman khashiya rabba. Wannan fa abin aka ambata ga wanda ya ji tsoron mahaliccinsa ne. Aljanna da aka ambata da ƙoramu suke gudana ƙarƙashin ta, da yaddan Allah dukkan su gaba ɗaya suna zuwa ne. Allah na saka ya ga mutum ne, amma wanda ya ji tsoron Allah, ba haka nan kowa da kowa ba. Mun fahimta? Ba ga kowa da kowa ba. Mutumin da ya ji tsoron Allah, yayi abin da Allah yake so, ya nisanci abin da Allah baya so, to shine zai sami wannan. Shi zai sami wannan. Domin aljanna, shiga aljanna babban rahama ne, ko babban sakamako ne da kuma rabauta babba. Amma yaddan Allah, Allah ce ya yarda da mutum ya fi aljanna daɗi. Mun fahimta? Saboda haka shi yasa aljanna mutum da zai shiga Wani guri da aka tanadan masa a ce kun ba yarda da shi ba, to ba zai ji daɗi ba, ba zai sami abin da yake da shi na farin ciki da kuma kwanciyar hankali ba. Shi sa ma ita ma aljanna, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisi ingantacce wanda Daraqutni ya fita da shi, kuma Muslim ya fita da shi, Muslim ya fita da shi, sannan Daraqutni ya fita da shi, cewa hadisin Suhaib bin Sinani ar-Rumi yake cewa idza dakhala ahlul jannati aljannata, idan ɗan aljanna sun shiga aljanna, qala yaqulu Allah turiduna shay'an, sai Allah ya ce masu kuna son wani abu? Mun fahimta? Azidukum fa yaqulun, ma'ana kuna son wani abu da zan ƙara muku? Sai su ce alam tabyaddu wujuhana, ya Allah baka faranta mana rai ba? Alam tudkhilna aljannata, shin baka shigar da mu aljanna ba? Wa tunajjina minan nari, baka tsira mu daga wuta ba? Qala fa yakshifu alhijabu fama u'tu shay'an ahabba ilaihim minan nadri ila rabbihim azza wa jalla. Sai Allah yayi hijabi da ke tsakaninsa da su, sai su ga malicin su, ya ce ba abin da ke faranta masa rai fiye da ganin fuskan Allah mai girma da buwaya. To kaga ashe ganin fuskan Allah yana daga cikin abin da mutum yake matuƙar sa rai yana so ya samu. To haka ma yardan Allah yana daga cikin mai babban abu wanda bawa yake buƙata ya samu. Duk wanda ya shiga aljanna to bai shiga aljanna ba sai da fa Allah ya yarda da shi, saboda in Allah bai yarda mutum ba zai shiga aljanna ba. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Ya Allah, muna roƙonka a cikin wannan Ramadan muke ciki, Allah ya saka samu ka samu daga cikin wanda za a yarda da su. Mu shiga wata sura kuma tsaya minti 40. Ina ga matsaya haka insha Allah. Idan akwai masu tambaya ana iya yi sai mu. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya ce menene hukuncin mutanen suke cewa waɗannan addinai namu guda biyu, musulunci da yahudanci da nasaranci? Wannan kuskure ne. Mu addinin mu kwara ɗaya ne. Allah ce inna ad-dina inda Allahil islam. Allah ce lallai addini yardaje a wurin Allah shine musulunci. Duk wani addinin da ba musulunci ba ne a wurin Allah ba addini ba ne, kafirci ne. Ko da mutane ko sun gashi abu wanda yake mai kyau. Mun fahimta? Saboda kamar mutum ya buɗe baki wai saboda wai kusancinsa da Yahudawa baya sai ya nuna wariya tsakanin shi da Yahudawa, sai ce wai addinansu guda biyu. A ga wannan ya asara. Addini a wurin Allah kwara ɗaya ne. Mun fahimta? Shi yasa ƴan Kirislam, ma'ana masu wahdatul adiyan, ma'ana addinai duka gaba ɗaya iri ɗaya ne, su ne ƴan Kirislam. Su Kirista ne ko musulmai, ma'ana Christianity da kuma Islamiyya, su ne ‘yan Kirislam, Kiristoci musulmai. Za su je ranar Juma'a su sa kaya su je masallaci, hada makawai za ka shi kuma ka share carbi yana astaghfirullah astaghfirullah. Amma kuma ranar Lahadi za ka je a je coci kuma ana buga ganga da shi, kuma ana waƙe-waƙe ana tsalle-tsalle shi. Mun fahimta? Wai shi yana ganin duk ɗaya ne. Wani kuma yana bautan Allah ne ala harfin, akan shakka. Shi wai yanzu yana ganin cewa to idan musulmai su ne ke kan daidai, to ranar tashar kiyama dama ya bi musuluncin. Idan kuma kiristoci ne suke kan daidai, to ya yi kiristanci shi ma. Kaga shi sa ya raba kafa biyu, yana nan baya nan, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Kaga muzabzabi ne bayna zalika ko masu me tsaka tsaki, su ba kiristoci ba su ba musulmai ba. Kaga wannan in akan irin wannan ka'ida ce to mutum ya kuskure. In kuma jahilci ne yasa mutum ya faɗi wai saboda baya son nuna wariya, kaga wannan sai a ilmantar da shi, Allah ya kiyaye. Amma wannan kalma ce wannan take kalma ce ta ƙarya. Shi bai hude a wurinsa kai bidi ne, addinin ka addinin banza ne. Kai kuma kana musulmi, kana sunan musulmi, wai kace wai da addinin sa naka da ɗaya ne kai, wai saboda zama lafiya. Shi wala ba wani zama lafiya tsakanin shi da kai. Mutumin da ya fito ce ma Annabi Isa dan zina ne, to ina kuma ka kai? An fahimta? Maryam din da kake ji kai kana alfahari da cewa suna cikin bayin Allah nagari cikin mata, shi a wurinsa mazinaciya ce, ai iska ce.
To wani jawo shi zaka yi wai kana cewa wai kana son wai zama dan uwanka, ai bai taɓa yiwa ba ko? Allah ce waddu law tudhinu fayudhinu, sun so kuma su mudahana, su ma su maka mudahana, ma'ana ka dan nuna cewa kuna sassauci akan addinin su, su ma su maka sassauci, kuma ƙarya ne. Ko da an ba su sassauci ba su maka sassauci ba. To Allah ya ce me? Walan tarda anka alyahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ya ce Yahudawa da nasara ba su taɓa yarda da kai su nuna cewa kai mutumin kirki ba ne, sai ka ga addinin su. Dan dai kana musulmi ƙarya ne, wallahi kai auren su, wallahi kai ba musulmi ba, ba mutumin kirki ba ne. Mun fahimci wannan ko? To ashe duk wani kame kame ne, ba yahude ba zai taɓa zama ɗan uwanka ba. In kai ma kana ganin ɗan uwanka ne kai a wurinka, to shi a wurinsa kun raba jaha, ba ku da alaƙa tsakanin juna. Ashe duk kame kame ne ko? Allah ya kiyaye. Saboda haka wannan kalmar kuskure ne. Mu addinin mu ƙwara ɗaya ne kwal, kuma shi ne gina kan la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma gina kan cewa sauran annabawan su gabata duk annabawan Allah ne, kuma duka mutanen kirki ne, ba mutumin banza a cikin su, annabawa ne ma. Mun fahimta? Kaga mun sha bamban da dukkan sauran annabawa, waya bana mutanen da suke nasaba na Yahuda da Nasara. Allah kiyaye. Na'am. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.